Annoba mai tsoratarwa da addabar al'ummar birni da karkara na ci gaba da yaɗuwa a cikin al'umma. Binciken farko-farko ya tabbatar da cewa wannan cuta tana da alaƙa da wasu sinadarai da ake amfani da su wajen haɗin abin sha kamar su kunu, zoɓo, lamurje da sauran ababen sha da ci. Wasu daga cikin alamomin illar wannan cuta sun haɗa da ciwon kai, amai da ciwon ciki, fitsarin jini, canzawar kalar ido zuwa ruwan rawaya, zazzaɓi mai zafi, nauyin jiki ko kasala da sauransu. Wannan ciwo na shafar lafiyar ƙoda da sauran muhimman sassan jikin ɗan adam. Don haka muna kira ga gwamnati, shugabannin al'umma, magidanta, malamai, 'yan jaridu, 'yan kasuwa, jami'an tsaro, ƙungiyoyi, iyaye mata da kowa da kowa da a ci gaba da ilmantar da juna akan wannan annoba. Ba da rahoton masu ci gaba da sai da irin waɗannan abubuwa da suke janyo wannan annoba. A garzaya asibiti da zarar an ga alamun wannan cuta. Sannan ana ƙara zafafa bincike don ƙara fahimtar lamarin wannan sabuwar cuta. Wannan saƙo ne daga Adamu Abubakar Gwarzo Foundation tare da haɗin gwiwar rukunonin jami'o'in Maryam Abacha American Universities da ke faɗin duniya.
Ya ilana.